Tabbatarwa da kansa cewa shi ya bambanta da halittunsa. Duk wani abu da zaka ji a ce Allah yana da shi, bayi ma suna da shi, to na Allah daban, na bayi daban. Saboda ka'idar shi Allah bai kama da kowa ba. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da ya kama da Allah, amma fa shi mai ji ne kuma mai gani ne. Bayi suna ji, amma jin su ba irin na Allah ba ne. Bayi suna gani, amma ganin su ba irin na Allah ba ne ba. Amma dan bayi suna ji, hakan ba zai sa kuma kai musun jin Allah ba. Yanzu wani sai ya ji cewa to tunda an ce bawa yana ji kuma Allah ma yana ji, to in mun ce Allah yana ji, ai kamar mun kwatanta shi da bayi. Babu kwatanceceniya, kowa nasa daban. Bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Masu hikima sukan ce ka kalli fada da sarki da fadawa, ba yadda za a yi kaga sarki ya sa riga irin ta me ta bafade, baya yiwa. Rigar da bafade ya sa ba irin ta sarki yake sa ba, rigar da sarki ya sa ta fi ƙarfin bafade. To in a ce a mutane ana samun irin wannan bambancin, ina kuma tsakanin ubangijin mutane da mutane? A ga akwai bambanci ko? Amma rigar bafade sunanta riga, rigar sarki ma sunanta riga, amma irin su ɗaya, tsadar su ɗaya. To da haka in an ce Allah yana ji, tabbas Allah yana ji, wane ma yana ji cikin mutane, ƙwarai yana ji, amma jin su ba ɗaya ba ne. To wannan shine. Da ka kar ka yadda dan an ji wata sifa ta yi kama da ta Allah a suna, ka ɗauka cewa irin ta Allah ɗin ce bayi ke da ita, a'a. Kuma kar ka yadda kai musun wata sifa daga cikin sifofin Allah ko suna daga cikin sunayen Allah dan gudun wai kar ka kamanta shi da bayi. Da yawa daga cikin malaman aƙida sun faɗa kuskure cikin wannan. Asha'ira kamar yadda sau da dama muna buga misali da su, in an ce Allah yana so sai su ce a'a, ai so sai dai mutane. Shi so sai su yi masa wata fassara, so wani abu ne a zuci. Da haka su a ganin su in sun ce Allah yana so, yanzu kamar sun kamanta Allah da zuciya, Allah yana da zuciya. Ba haka ba ne ba. Allah yana so, so irin na Allah, bayi kuma suna so, so irin na bayi. Haka kowa da nasa. An gane ko? So na bawa shine wanda source ɗinsa shine zuciya, amma so na Allah ba wannan ba ne ba. Ba kuma kada damar ka ɗorar ko ka rage ko ka ƙara sai abin da ya faɗa. Iya abin da ya so ka sani game da shi a wannan sifar shine kalmar so. Tsaya a nan. Ubangiji yana so, so irin wanda ya dace da shi. Ubangiji yana ƙi, ƙi irin wanda ya dace da shi. Ubangiji yana yarda, yarda irin wacce ta dace da shi. Ubangiji yana fushi, fushi wanda ya dace da shi. Ubangiji yana da hannu, hannu irin nasa, yana da diga-digi, diga-digi irin nasa, yana da idanduna biyu, idanduna irin nasa. Laisa kamislihi shay wa huwas samiul basir. Wannan haka annabi ya karantar da sahabbai, ba ragi ba daɗi. Amma daga baya ne malaman falsafa suka shiga addinin musulunci don su rikita musulmai. To yanzu idan an ce yana gani, kenan an ce yana da ƙwayar ido, kenan ka waye ce an ce da yana gani, waye ce yana da ƙwayar ido? Yana da idanduna, ido daban, ƙwayar ido daban. Ina fata an gane. To da haka wannan shine duk abin da Allah ya tabbatarwa da kansa, annabinsa ya tabbatarwa da kansa, ka tabbatar masa ka wuce. In wanda ya ƙarin bayani ne ka saurara, in ka fahimta fa lillahi alhamdu, in baka fahimta ba abin yafi ƙarfinka. Abin da ya rage sai kai ta roƙon Allah ya fahimtar da kai. Domin Ubangiji ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Ga bayanai nan da misalai muna ta zuba su a Qur'ani, amma ba mai ganewa sai mai ilimi. Ɗaya daga cikin magabata ya ce duk lokacin da na karanta wata aya na kasa ganewa, to nakan fahimci matsalar ba daga ayar bace, daga ina ne? Daga ni ne. Domin shi ɗan adam yana da wasu abubuwan da suna iya hana shi fahimta. In ƙwaƙwalwarka bata kai ka fahimci abu ba, to sai ka bi ta a sannu. Wani lokaci ƙwaƙwalwar taka ta kai, amma ka yi wa Allah wani laifin da shi kuma ba zai baka ilimin a arha ba yanzu, to sai ka koma kun sasanta, kai istighfari ka tuba, to in ya ga dama sai ya buɗe maka sai ka fahimta. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In kun kiyaye dokokin Allah, shi kuma zai ta baku ilimi. Shi yasa Imam Shafi ya ce shakautu ila waki'in su'a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa a'lamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li asi. Imam Shafi ya ce ina karatu da farko bana ganewa, in an ɗora min hadda a makaranta bana iyawa, sai na je na kai kaina da kaina ƙara wajen malami na, ina gaya masa halin da nake ciki. Algawa ta malam, ni fa karatun nan bana gane shi, ni fa haddan nan wuya take bani. Sai ce to yaro kana da matsala.
Kila akwai wani ayyukan sako da kake, ka je ka caji kanka ka daina. Domin shi ilimi da kake gani hasken Allah ne, shi kuma haske baya zuwa inda yake da dauɗa. Shi hasken Allah na ilimi baya zuwa ga ƙazami. Da ka fara yi wa kanka wanka. Da haka Imamu Shafi'i ya ce na je na lizumci tuba da gyara ayyuka, shikenan sai ƙofofin ilimi suka buɗe min. To wannan ita ce ƙa'ida. Da haka ɗaya daga cikin magabata ya ce in dai na ga ban fahimci wata aya ba ko ban fahimci wani hadisi ba, to na san matsalar ba daga aya ba ce, matsalar ba daga hadisin ba ne, matsalar daga ni ne. Ƙila ina da wata matsala tsakanina da Allah, ƙila ina da wata matsala tsakanina da wani daga cikin mutane, haƙƙinsa ya hana ni in fahimci gaskiya, haƙƙinsa ya zame min alaƙaƙai, da haka Allah yake azabtar da ni da shi, shi kuma ya ƙi ya bani ilimi. To da haka dai wannan shine. Da haka Shehu ya ce wa asbata kaunahu ganiyan bi qawlihi, kuma Allah ya tabbatar wa da kansa wadata, cikakkiyar wadata, da faɗinsa wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Ubangiji mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata, ku kuma mabukata ne ta kowace fuskar buƙata. Dan adam da ake ce da shi mawadaci kawai alkunya ake masa, amma dan adam bai da wata wadata ta kowace fuska. Abin da muke ɗauka wadata shine kuɗi. Idan kana da kuɗi sai a ce mawadaci ne. A'a, yanzu mai kuɗi ka hana shi abinci ka gani, zai ci kuɗin? Ba za su ciwo ba. Ashe mai kuɗi yana buƙatar kuma tuwo, yana kuma buƙatar riga, yana buƙatar gidan zama. To ina wadatar? To shi Allah shine cikakken mawadaci. Duk wani abu da ka sani Allah baya buƙatar sa, babu wannan abin Allah yake allantakarsa. Hatta mu ɗin nan halitta da ka gani, ba sai da mu Allah ya zama Allah ba, ba sai da halitta Allah ya zama sarki ba. Amma duk wani sarki sai da talaka ya zama me? Sarki. In ba talaka ba sarki, in ba jiha ba gwamna. To amma shi Allah da talaka Allah mawadaci ne, ba talaka Allah mawadaci ne. Amma a yanzu inda ba dan da talaka ba, da ba a gane wani ma mai kuɗi ba ne ba. Ai samuwar talaka ne za ake gane wani yana da kuɗi. Yanzu da zai shiga unguwar da aka fi shi kuɗi ko sa'anninsa, a nan ba sunansa mai kuɗi ba, normal life zai yi kamar da kuwa. Amma ka ji ana wani mai kuɗi ne a unguwar talaka ne, ya fi su. To shi Allah ba haka yake ba, subhanahu wata'ala. Mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata. Duk wani abu da ka san ana buƙatuwa da shi, Allah baya buƙatarsa, baya buƙatarsa. Amma duk wani abu da ka sani a duniya, shi kuma yana buƙatar Allah. Ba zai iya zama da kansa ba sai da Allah. Dan adam ba zai iya rayuwa ba sai da Allah. Duniya ba za ta tsaya ba sai da wanda ya tsayar da ita. Wa ya tsayar da ita? Allah. Ƙwaro a cikin shuri ba zai iya rayuwa ba sai da mai raya shi. Waye mai raya shi? Allah. Da haka kowa yana buƙatar Allah, amma shi Allah baya buƙatar kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Ubangiji ya ce ya ku mutane baki ɗayan ku kuma buƙata ne zuwa ga Allah, shi kuma cikakken wadata ne, baya buƙatar ku. In ma da zai ga dama sai ya shafe ku duka, kuma sai ya sake sabuwar halitta. Wannan fa ba gagararren abu ba ne a wajen Allah, dan ya taɓa yi. Kar ka ɗauka labari ne kawai ba a yi ba, an taɓa yi. A zamanin Annabi Nuhu shafa duniyar yayi kaf, ya shafa kowa, ya halakar da kowa, sannan ya zo ya sake sabuwar halitta. Zaka zai iya. Wannan ba abu ne kuma mai wahala a wajensa ba, subhanahu wata'ala. Wa athbata kaunahu wahidan, Ubangiji ya tabbatar wa da kansa ɗayantaka bi qaulihi, da faɗinsa qul huwallahu ahad, kace lallai shi Allah ɗaya ne kwal. An gane ko? Bayi da na biyu, subhanahu wata'ala. Allah ɗaya ne kwal, bayi da na biyu, subhanahu wata'ala. Da haka Allah baya ta'addudi, a ce nan akwai Allah can akwai Allah, to ai ya zama ba ɗaya ba. Shi yasa ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce akwai wani Allahn a duniya, a sama ko a ƙasa banda Allahn gaske, da duniyar sama da ƙasar rushewa za su yi. Domin a ƙa'idar tsari mutum biyu ba sa gudanar da tsari ɗaya, sai dai me?
Mutum ɗaya. Shi yasa Bahaushe karin magana ya ce sarki biyu a gari ba sa yiwa. Ba a sarki biyu a gari, sarki ɗaya ake a gari. An gane ko? Abinda wannan yake nufi shine yanzu kaga mu Kano mun samu kanmu a wani yanayi, muna cikin Kano mutane biyu kowa yana da'awar shi sarki ne. Ba zai yiwu ba, dole ne doka da oda ta yi abin da za a yi a samu guda ɗaya. Sarki biyu ba sa yiwa a to haka a masarautar Ubangiji, a masarautar mutane ma ba su yarda da sarki biyu ba, ballantana a masarautar Allah. Allahu ahadun. Da haka wanda zai ce maka wane ma Allah ne, wane ma Allah ne, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Allah ya ce kar ku yarda cewa akwai abun bauta biyu, abun bauta da ya cancanta a bauta wa ƙwaya ɗaya ne. Allah ya sa mu dace. Wa athbata kaunahu qadiran biqawlihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kuma ya tabbatarwa da kansa cikar iko cikin faɗin sa lallai Allah a bisa ga dukkan komai mai cikakken iko ne. To saboda lokaci sai mu tsaya akan wannan gabar. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu sati na gaba kuma ko na sama sai mu dora daga inda muka tsaya.
Baka lada.
Eh, sati mai zuwa ba na karatu ba ne ko? Sai kuma satin sama can insha Allah in Allah ya nuna mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.